Na ya zama gaske mafarki na.
Sunana Ummu. Ni kaɗai ce ‘ya ɗaya a gurin Abbana. Abbana yana matuƙar ƙaunata sosai. Abbana yakan hana kansa farin ciki, dan ni ya samar min da farin ciki. Ya rayuwata za ta kasance a duk ranar da na waye gari babu Abba?
Lokuta da dama yanayin rayuwanki na burge ni, Ummu. Menene sirrin?
Sirrin shine samun kyakkyawan kulawa daga wajen Abbana da kuma Usman jigon rayuwata.
Ina cike da ɗokin son ganin rana mafi daraja a rayuwanki, wato ranar da zaki auri Usmaninki.
Ku kira ta ranar aurena. Ita ce ranar da tafi kowace rana daraja a cikin ranaku. Ita ce ranar da tafi kowace rana tasiri a zuciyata. Ita ce ranar murna, murmushi da kuma dariya.
Muna zaman jiran wannan ranar. Allah ya nuna mana ita.
Amin amin ƙawata.
Allah ya sa.
Ummu, gaskiya zuciyata ta zurfafa cikin ƙaunarki. Kuma a kowane lokaci idan ina so in kasance farin ciki, to sai na shigo da tunaninki cikin zuciyata. A wannan lokacin sai in ji na samu natsuwa, jin daɗi da annashuwa da farin ciki. Wasu lokuta kuma da dama sai dai in ga hawaye yana zuba daga cikin idanuna, wanda bana ƙaunar cewa in ga hawaye yana fita daga idanun ɗaya daga cikinmu, ko ni ko ke. Amma kuma bana da na sanin duk wani hawaye da zai fito ko kuma duk wani abu da zan iya aikatawa a dalilinki. Sai dai ina tsoron abu ɗaya. Ban san yadda zan kasance ba a lokacin da na rasa ki a rayuwa.
Zuciyarka ta daina bijiro maka da abin da ba zai taɓa zama gaskiya ba. Ba za ka taɓa yin nadama ba, saboda iyayena suna son ka fiye da ni ma, musamman ma Abba.
Ummu, menene sirrin damuwanki? Sanar da ni me ke damunki.
Zainab, ban san irin gararin da rayuwata za ta shiga ba a duk lokacin da na rasa Usman.
Ummu, na rasa wani irin ƙauna kike wa Usman. Anya kuwa baki zurfafa ƙaunar nan naki ba? Ina fargaban wata rana zurfin ƙaunanki ka iya zama illa a gare ki.
Soyayyar da nake yi wa Usman dawwamammiya ce a cikin ruhina. Ba na tunanin zan iya rayuwa babu shi.
Ummu Usman, Allah bar ku tare. Allah kai ranar bikin ku dan kwasan gara.
Usman, ko da a ce an halce ka da duban jinin ummi ne a jikinka, bai kamata a ce kana yin wa'ansu abubuwa haka.
Kamis, ni ma fa ban san dalili ba. Ban san mafari ba kuma ban san ƙarshen soyayyar ta da Ummu ba. Abin da na sani kawai, ina matuƙar son Umma a cikin zuciyata. Kuma ta mamaye wani ɓangare da ke cikin rayuwata. Idan akwai wani abu da nake alfahari da shi da farin ciki a rayuwa, to bai wuce samun Ummi a rayuwa da Allah ya bani ba. Kowane lokaci na kan Ubangiji na godiya da ya mallaka min ita a matsayin masoyiya.
Gaskiya ni ma na roƙin Ubangiji Allah ya san wani kwatankwaci daga cikin ƙauna irin taku. Ina muku fatan alheri. Ina muku fatan Ubangiji Allah ya baku har zuwa ƙarshen rayuwarku.
Amin da Nabi Rahmat.
Saboda gaskiya a wannan zamanin a samun masu yani da na gani a zahirance irin ku, wallahi sai an duba.
Wato a kowane lokaci ba na iya samun nutsuwa ko kuma sukuni idan har na waye gari ban ganki ba. Shi yasa kika ga kowane lokaci sai kiga na damu. Duk inda nake hankali na sai ya tashi. Sai na zo na ganki sannan zan samu nutsuwa. Saboda gaskiya irin san da nake miki ba na yi wa kowa irin shi a duniyar nan.
Na gode da irin kulawar da kake nuna min.
Na samu labarin cewa abbanki yana son ganina.
Haka ne. Yanzu ma za ka iya shiga don ku gana ko?
Anya kuwa? Abin da za a yi yanzu, ki zuba ido kawai ki ga inda zan kai ki.
To shikenan. Za mu gani.
To yanzu in ka tafi yaushe zaka dawo?
Sai nan da awa 72.
Awa 72, kwana 3 fa kenan.
Yayi yawa ne?
To ai ina ganin wannan lokacin ma na yi kwana 2 a gidanka.
Oh, ashe fa gobe za a ɗaura mana aure. Na manta ne. To zan dawo nan da awa.
A ce dai nan da bayan isha'i kawai.
Yayi, your wish is my command.
Sai ka dawo.
Na cika burina in na ga ranar aurena, in na ganna a ɗakina biyayya zan yi ga angona.
Ranar.
Na cika burina in na ga ranar aurena, in na ganna a ɗakina biyayya zan yi ga angona.
Ranar aurena ya zama gaske mafarkina, tunda na cika burina na same ki muradina.
Zama da masoyina shine samun nutsuwar raina. Babban burina shine na ga ranar aurena. A sani a lalle in yi ado in fesa turarena. Na ɗan dasa ƙunshi in zane hannu da ƙafafuna. Aka yi ni ɗakina ranar garga ga masoyina. Ka buɗe mayafina na ɗago na yi ma kallon ƙauna.
Ni tattausan lafazi a gare ki na tsaye da tunanina. Ina da du'a'i ni ma dan daga ranar aurena. A ƙara min girma daga ranar ango sunana. Burina ya cika domin kin zama mai ɗakina. Gare ni kin zama doke ce murfi na asirina. Yar autar mata tabbas zan so ki kamar raina.
Eh, biyayya zan maka mai suna gona ka zama sarki. Abin da ka sani na yi maka shi zan ba zancen naki. Ina yi maka albishirin soyayya zalla ba sarki. Na tanadi bege ƙauna har da zumar so mai zaki. Ko da me zan yi ma akan so kar ka yi mamaki. Babban burina na ga annurin kamar
Ranar aure na ya zama gaske mafarki na.
Assalamu alaikum, sallama irin ta addinin Musulunci ga masoyiyata wanda zan aura nan ba da daɗewa ba.
Na cika burina in na ga ranar aurena.
Halattacciyar rayuwa ake yi wa fatan salama a kullum. Ka kasance shayabo a wurin halittu da dama. Bani da wani buri da ya wuci mallakar babban jigo. Ranar ta zo. Ka je lafiya ka dawo lafiya. Na amince ka zama jagorar rayuwata.
To na gode da ƙauna mai ɗorewa. Yanzu zan shiga mota in tafi wajen ɗaurin aurena da ke in Allah ya so hakan.
Sauka lafiya.
To na gode.
Tsaya tsaya ki.
Ina ganna a ɗakina biyayya zan
Haba ko ke yanzu kin ga aikin fi kyau.
Gashi ma ya bugo waya.
Ke ce mace ta ƙarshe ta yi magana da mai wannan lambar, ko kin san shi?
Farin sani ma kuwa, mijin da zan aura ne. Yanzu haka yana zuwa wajen ɗaurin aurenmu ne.
Akan hanyar ta zuwa ɗaurin auren sun yi hatsari, motar su ta kusan wannan wayar kawai muka samu a cikin motarsu. Ina fargabar mutanen cikin motarsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Me ya faru
ne?
Je ka ɗauko mun hydrocortisone injection.
Okay, sir.
Alhaji, zan so ku ɗan rabu a batta da mutum ɗaya.
Haba Alhaji, kai ba ƙaramin yaro ba ne. Me zai sa ka ringa yin halin irin na ƙananan yara?
Ki banni kawai in nuna damuwata. Yaushe kike samun zaton samun wani sassauci a zuciyata bayan Ummi tana kwance? Ba ta da lafiya, ba ta iya gane wanda ke kanta. Sanin kanki ne a duniya babu abin da nake so fiye da Ummi. Amma Ummi.
Da za ka miƙa damuwarka wurin Ubangiji, da ya fi zama a ala bisa ga damuwa kullum.
Yawa a likita. Yaya an ta samu sauƙi? Da sauƙi insha Allah za ta samu lafiya. Wato tana cikin tsananin damuwa da abin da ta sanya a cikin zuciyarta.
Shi yasa take yawan mafarkin masoyinta, tana ambaton sunan shi. Ina so in ba ku shawarar cewa ku daina yawan batutuwa a gabanta na ɗan wani lokaci. To, hakika ita rayuwa wata irin aba ce mai shagaltuwa da irin abin da take so. Alayi halin ne miki kyakkyawan fata Ummu, amma ta yi hakan za a yi ta samu? Sai ki sauƙaƙa wa kanki, kin yi wa kanki halacci ta hanyar sauƙaƙa wa kanki tunani. Ki wa kanki sassauci Ummu, da irin wannan tunani da kike yi. Alayi halin asara ba ta da daɗi ko da ta miyan bacci ne, ballanta ne ta mutum kamar Usman. To amma fa ki sani, shi kanshi Usman ɗin babu abin da ya fi buƙata daga gare ki yanzu da ya wuce addu'a. Kuma ne muke gargaɗin da ki riƙa rungumar ƙaddara, wallau mai kyau ko mara kyau.
Abba, haƙuri ta yi ƙanƙanta don ba za ta dawo min da farin ciki na ba. Ba ni da muradin ci gaba da rayuwa a haka. Lokuta da dama mutane kan yi haƙuri, kuma daga baya cututtuka su biyo baya. Ba ni da muradin ci gaba da rayuwa a haka.
Ki yi haƙuri Ummul. Hakika da za ki yarda da ƙaddara, da na baki tabbacin samun warakar damuwarki. Ummul, ba na so ki furta kalaman saɓa wa mahaliccinki. Don yin hakan ka iya zama miki gagarumin matsala a rayuwarki. Ki yi haƙuri Ummul, wata rana za ki yi marhabin da farin ciki.
Gaskiya ne. Likita ya bani tabbacin cewar ya sallame ta saboda ganin samun sauƙi da ta yi. Saboda haka ku shirya sai mu tafi gida ko?
To shikenan, bari in shirya ta sai mu kama hanyar gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Wai ki har yanzu baki daina dogon tunanin ba ne ne? Wanda yaushe zaki fara tunanin samun kanki sauƙi ne ne? Ha! Ina murna kare na kama dan gada, ashe duk ba haka ba ne ne? Ni da ke murnar kin fara watsa da tunanin nan saboda Allah ba shi har yanzu kina cikin sa.
Abba, ka san rabuwa abu ne mai girma a zuciyoyin mutanen da suka shaƙu. Damuwa za ta ragu, amma kuma tafiyar hawainiya take yi. Ina so rayuwata ta dawo kamar na da, amma kuma na san sai a hankali.
To shikenan. Ki yi ƙoƙarin yaƙar zuciyarki don ta karɓar ƙaddara, kin ji?
Na ji Abba, insha Allahu zan yi haka.
Ba kuka za ki ba. Damuwa da tunani ba za su haifa miki ɗa mai ido ba. To amma addu'an samun kwatankwacin shi za ki ba damuwa ba.
Zainab, mutuwa ba ta san cancanta ba. Da ta sani, da ni za ta ɗauke ta bar Usman, amma kuma sai ta ɗauke shi. Ni kuma sai ta bar ni cikin garari na neman mai tattausan lafazi. Zainab, Usman mutum ne, kuma a kullum ina mishi addu'a. Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Yi haƙuri. Ba kuka da kina yi ba. Kamata yi kullum ki dinga yi mishi addu'a. Allah ya ji ƙan Usman, Allah ya sada shi da ruwan alkausara. Amma bai kamata a ce kina yin kuka ba.
Ummu. Ummu. Ummu.
Usman.
Usman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Ummu. Kina ganin rayuwa za ta ɗore miki a haka? Yaushe kike tunanin samun kwanciyar hankali idan ba kya nema wa kanki sauƙi? Yau fa kwana 2 kenan a gidan nan baki ci abinci ba. Ganin haka yasa na shiga kicin na dafa miki irin abincin da kika fi so. Shi ma gashi nan yadda na kawo shi haka zan tattara shi. Gaskiya Ummu, kamata yayi ki yi ƙoƙarin magance wannan dawwammamen damuwar da ya dame ki a cikin zuciyarki.
Ko na ci abincin nan ba shi da daɗi a harshe na. Ba shi da amfani a gurina. Gara na rayu a haka saboda ba ni da wani sauran farin ciki. Kuma na san ba zan same shi ba nan gaba.
Sannu Ummu. Allah ya sauwaƙe. A dukkan alamu, na kula kai ma damuwar ta fara yi ma yawa. Bambancin ku da Ummu kawai, Kai kana cin abinci, ita kuma ba ta ci.
Ba ta cin abinci?
Ƙwarai. Ba ta komai banda aikin kuka.
Yaushe farin ciki zai zo wa Ummu? Yaushe ne farin ciki zai dawo gare ki, Ummu?
Ka yi haƙuri. Wata rana hakan zai zama tarihi a rayuwarmu. Mu dai, mu yi wata addu'ar samun sauƙi.
Salamu alaikum. Sunana Nura. A Hausance ana nufin haske. Kada ki yi Allah wadai ko nuna ko in kula ga wannan kira da kike amsawa a halin yanzu. Mamallakin muryar ya kira ne ba don komai ba sai don jajantawa ga juna na rashin babban jigo. Ummu, na tausaya matuƙa ga zuciya mai cike da annashuwa a lokacin da ta rasa ɗaya ɓangaren da ke riƙe da ita. Duk da ni ma tawa zuciyar abar tausayi ce, ina yi wa babban jigo fatan rahama mai ɗorewa. Bayan wannan, ki yi min afuwa Ummu, ki gafarci kalamina mai shirin bayyana daga harshena. Ban san ta wane kunne lafazin zai shiga ba. Idan na yi sa'a ya shiga ta kunnen dama, zan fi kowa farin ciki. Don burina ya cika, zan kuma kasance mai laulayin ƙauna. Da na yi rashin sa'a, lafazina ya shiga ta kunnen hagu, shirin da bana ƙauna.
Faɗi lafazinka, kana tare da amincina.
Na kasance mutum mai wadatuwar zazzaɓi irin na ƙauna. Wannan karin zazzaɓi ya yi min kamun kazar kuku, ta yadda har yake neman rikidewa zuwa ciwo marar daɗin ɗanɗano a wurin ambato. Ki yi haƙuri Ummu, ban fiye tsawaita batu ba. Wannan karan na tsawaita ne kawai saboda samuwar nishaɗi a zuciyarki, wanda hakan ne babbar manufata. Na kasance mutum mai wadatar zazzaɓi irin na ƙauna. Wannan karin zazzaɓi ya yi min kamun kazar kuku ta yadda har yake neman rikidewa zuwa ciwo mara adadi, mara daɗin ɗanɗano a wurin ambato. Ki yi haƙuri Ummu, ban fiye tsawaita batu ba. Wannan karin na tsawaita ne kawai saboda samuwar nishaɗi a zuciyarki, wanda hakan ne babbar manufata. Tunda labarin ki ya riske ni, ban gushe ba sai da na ji tausayinki ya cika ruhina. Na kwaɗaitu da son daidaito zuciyarki zuwa alƙiblar ƙauna. Na himmatu ga son wadatuwa da murmushi a fuskarki. Na kuma shagaltu ga ambaton kyawawan kalamai da zuciya mai gagarumin neman mafaka irin ta ƙauna.
Me yasa ka zaɓi ka wargaza min burina a maimakon ka taya ni cika muradina?
Me yasa ka zo min da siffa mara daɗin misali a zuciyata?
Ko kusa Ummu, bana nufin wanzuwar ruɗani a wannan zuciya, face ina son sama mata abokiyar tarewa. Bana muradin yin illa gare ta, face ina kwaɗayin wadatuwar farin cikinta. Ummu, a duk lokacin da mai ruwan sama ya wayi safiya, nakan kasance cikin tunani mai zurfi. Wasu lokutan nakan zargi kaina da zurfafa begen wadda bata san ina yi ba. Ki tallafa wa jaririyar soyayyata, ina cike da tabbacin zaki dariya har ma ki kyakyata. Ki tallafa wa jaririyar soyayyata, ina cike da tabbacin zaki dariya. Ba ni da burin da ya wuce ‘yantar da zuciyarki daga ƙangin bauta, tunani, fargaba da taraddadi.
Amma a yanzu ban san hakikanin me zan ce da kai ba. Sai dai ina maka fatan alkhairi.
Ina fatan kyakkyawan maraice mai samar da farin ciki ga zuciyar ma'abociyar karamci.
Faɗi uzurinka don ina tare da mahaifiyata ne muna aiki.
Na ji daɗi da kika kasance tare da Hajiya a lokacin da nake wannan kira. Da za ki aminta da na baki saƙon gaisuwa irin ta iyaye.
Zuwa gawa.
Zuwa ga mama uwar kyawawa mai kyawun hali.
Na gode, za ta ji.
Hakan ya nuna mana mun samu sabon suruki kenan.
Gano eh da gaske ne dan gidan Alhaji Ibrahim SI ne.
Alhamdulillah.
Kuma wani abun sha'awa ma shi kansa mahaifin yaron ai mutum na ne.
Abu ya yi kyau.
Allah kuwa. Eh. Saboda haka ba wani abu.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Ashe mun kusa shan biki.
Ai kamar yadda na faɗa miki, yana da kyau a riƙa sanar ki duk gaya min da wuri, ba wai sai lokaci ya ƙure.
Allah ya sa haka shi ne alkhairi.
Ranar aure na ya zama gaske mafarki na.
Gobe aure na fa, Zainab.
Gashi har yanzu ba mu ga angon ba.
Ina fargaba kar na zo na yi da na sani a gaba.
Ba za ki yi da kin sani ba. Tunda ranki ya amince masa. Mu dai fatanmu shine mu gansa kamar yadda muke tsammani ko kuma fiye da haka.
Kin cancanci a kira ki ƙawa, Zainab.
Ba komai. Allah shi kai mu da lafiya.
Ka gani? Iko Allah. Wato wala abu kamar wasa. Ya zama gaskiya. Ya zama gaskiya. Iko Allah kenan. Abu yayi.
Ban fahimta ba. Aka ce ango da abokansa za su zo. Sai kuma na ga iyayen amarya.
Ai nan abokan ango ne. Yanzu amarya za ta ga angonta.
Ban fahimta ba.
A fahimtar ba ta da wahala, uwar gida. Kin san ranar wanka ba a ɓoyen cibi. A ango, bayyana fuskarka a gaban amaryarka.
Amarya, wannan shine angon naki.
Dama an faɗa. Tsintacciyar mage ba ta mage.
Ranka da zai da nake tahowa akan hanya ta shigowa wannan gari. In gaida mahaifiyata kamar yadda aka saba.
Shi ne na gama da wannan yarinya a gindin wata ɗorawa ta haɗa kai da gwiwa. To, ne maganar duniya ne na gani ba da san abin da take shi, to bari in zo da ita. Ko Allah ya sa za a sami iyayenta sai a miƙa ta ga iyayenta.
Hakika na ga wannan yarinya jiya. Tana ta ya garari haka a jikin hanya a gindin wata bishiya.
Ina tsammani yarinyar nan iyayenta ba a garin nan suke.
Wato Alhaji Nura, da za ka iya, da na baka shawarar taimaka ma yarinyar nan ta hanyar zaunar da ita a can birni a hannunka. Domin na tsaya na yi tunani a duk garin nan ban ga wanda zai iya riƙe ta da daraja kamar yadda za ka iya riƙe ta. Wataƙila wata rana ka yi alfahari da ita.
To, ɗan kaɗai kamar yadda ka buƙata, na amince. Zan tafi da ita cikin birni can gidana. Idan Allah ya nufa an ga iyayenta, to a yi min magana in dawo da ita. In kuma Allah ya sa ba a ga iyayenta ba, to shikenan ni na yadda na amince zan riƙe ta amana tsakanina da Allah. Eh.
Kuwa kyakkyawa da ita Alhaji.
Kamar yadda kika ce yar kyakkyawan nan, haka nake roƙon ki Lare don Allah don Annabi mai kyakkyawan zama da ita. Ki riƙe ta amana, tamfar yadda kika tsuguna kika haifa a
Ai Alhaji, tun lokacin da kuka shigo da yarinyar nan, na ji ta a raina fiye da kai. Kuma na yi maka alƙawarin zan riƙe ta fiye da 'yar da za mu haifa nan gaba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To na ji daɗin wannan kalma ne ma. Ubangiji Allah ya ba mu riƙon wannan amana. Eh. Ummu, yaya. Daga yau, Ummu, yau. Ummu, yaya. Kina ji ko? Daga yau. Kin ga baba ki ga tana. Yaya aka yi? An da makarantas?
Eh.
Ye? To me aka koya muku a makaranta yau?
An koya mana Turanci.
Ye? Turanci? Da kyau, mangwafa kenan. Yanzu bari in ji wanne irin turanci aka koya muku.
An koya mana idan za mu gaida abbanmu da safe mu ce "Good morning, Daddy."
Ye? Good morning, Daddy. Eh, ko ku da nan ku da waje. Eh, to ki sai da za mu da ke? Wannan gaisuwa ba ta rana bace. Ko ba haka ba ne? Gaisuwa ce ta safiya. Saboda haka daga gobe idan muka tashi kafin mu tafi makaranta sai ki min irin wannan gaisuwa. Ya zaki ce?
Good morning, Daddy.
Yawa, duk haka za a yi. Eh.
Daddy, ina Umma?
Ummanki gaskiya ummanki tana gida. Ake ma kin san ba za ki ganta a nan ba. Eh, amma da yake kin dawo makaranta, ke ma kin san ai al'adar tawa. Muddin kika dawo Daga makaranta, to ni kuma na tashi daga ofis. Bari in tashi yanzu mu je in kai ki ga umman ki ko? Ye. Ummu kenan mu je ko mu goya ki.
Umma, ni ma yau zan bi ki kicin.
Kicin kuma Ummu, me kuma za ki bi ni ki yi a kicin?
Umma, ba kin ce za ki riƙa koya min abinci ba?
Idan na koya miki yadda ake dafa abinci, za ki rinka dafa mana ni da abbanki?
Eh, zan riƙa dafa muku shayi.
Alhaji, yarinyar nan fa ta fi so na da kai.
Haba, a hakan? Ai yadda na shaƙu da Ummu. Wallahi ke dai ko ganin danjin ba za ki ba. Ai ba za a haɗa ba ko? Ko Ummu? Eh?
Haka Ummu.
Ummu.
Zo Ummu. Da ni da abban ki wa kika fi so?
Dukan ku ina so.
La, wallahi ta faɗa ne dan dai kawai dai irin dai kadda ki cire ta miki abin nan. Allah wallahi. In da ke ni da na ga dama sai i. Assalamu
Ba na muradin ganin ka a gabana. Ba na kwaɗayin jin muryan kamar daɗin ɗanɗano. Ba na kwaɗayin ganin fuskan ka mai cike da rashin gaskiya. Ka fita ka fice ka bani wuri.
Me isa kuka kasance masu masifar san kanku? Dan me isa muka wanzu muna mai masu nuna muku adalci, amma ku ba kwa san nuna mana adalci? A irin haramtacciyar rayuwar da na same na shiru na zauna da ke haka ba tare da na faɗa miki laifin da kika yi ba. Wai ni
Laifin me na yi maka? Ka faɗa min, laifin me na yi maka? Ina jin ki. Haka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene amfanin bariki? Menene amfanin yawon banza? Menene amfanin bin mijin da ba na sunna ba? Ina son haihuwa kamar in yi da kaina, amma babu dama, sata a lahira. Likita ya tabbatar min da ba zan taɓa haihuwa ba har abada. A sanadiyar lalata mahaifana da na yi da kaina. Tashi a yau na waye gari ina zub da hawayen da na sani. Ina nadama aika-aikan da na yi a baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan shine laifin da kika yi min wanda ya kai a ce na rabu da ke kwata-kwata a rayuwa. Amma na zaɓi rufa maki asiri in zauna da ke haka. Shi kenan ni yau sai akan maganar aure dan na zaɓi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ya zama cin mutunci, cin zarafi da cin amana. Ko kaɗan. Ni wannan abin da na ɗauke shi, na ɗauki wannan a matsayin halacci ne na ɗa namiji, amma ba cin mutunci ko cin zarafi ko cin amana ba.
Kai haƙuri Alhaji. Hakika na zalunci kaina. Tabbas ban yi wa kaina adalci ba. Yaya zan yi da kaina a gaban Ubangiji na? Na yi nadamar ɗaga muryar furta kalamai a gare ka. Na yi nadamar saka ka a damuwa maimakon share hawayenka. Na yarda, na amince da wannan auren da kai. Na yi alkawarin riƙe Ummu a matsayin ƙanwa ba kishiya ba.
Ba komai. Na yafe miki Lare har ga Allah. Kuma dangane da laifuffuka da kika aikata, wannan kuma tsakaninki da Allah ne kamar yadda kika faɗi. To amma kuma ki sani shi Allah gafurur rahim. Allah ya yafe mana kurakuran mu baki ɗaya. Ni dai kam na yafe miki.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ina Ummu ɗin take?
Ashe ba ku kuka haife ni ba?
Ba mu muka haife ki ba, Ummu.
Me hujjarka na yin haka?
Wato na lura da irin halin da kika shiga ne a sakamakon rashin Usman.
Na kula kin rasa jin daɗin rayuwarki. Kin kasa samun natsuwa. Ni kuma babu abin da na fi so illa in ga farin cikinki. Sanin kanki ne babu ta hanyar da mun bi domin mu samu mu dawo da ke kan hanya. Amma mun rasa inda za mu bullo miki. A ƙoƙarina na sama miki farin ciki na ɓullo da wannan hanya. Na kuma ga hanya ce mai ɓullewa domin na ga kin fara samun farin ciki a ta wannan hanya.
To amma waye Nura?
Ba za ki san shi ba. Nura yaron ofis ɗina ne. Yaro ne ƙanƙani. Amma Allah ya hore mishi ilimi da basira da natsuwa domin maganganunsa sun girmi shekarunsa. Kuma da ike babu kusan abin da bai sani ba dangane da harkokin cikin gidana. To shi na sa shi ya yi haka. Amma ki yi haƙuri idan abin ya ɓata miki rai.
Ya zan yi da Umma?
Ummul, yau ne rana na farko da zan roƙi gafara a wurinki. Kuma yau ne rana na farko da zan roƙi alfarma a wurinki. Ki yi haƙuri Ummul, ki sassauta damuwarki. Ki yi biyayya ga Alhaji, ki yi biyayya ga umarninsa. A yau ina ɗauke da taraddadi, jaddadin zama na amana a tsakaninmu. Na yi alƙawarin zama da ke a matsayin ƙanwa ba kishiya ba. Na gode ƙwarai da ƙauna da kika nuna mana tsawon lokaci. Na gode da zama na amana.
Na yi alƙawarin yin biyayya a gare ku duka, kuma na yi alƙawarin zaman amana a tare da ku. Amma sai dai na kasa sanin ya za a yi in sa zuciyata ta fara kallon Abba a matsayin miji.
Sannu a hankali za ki saba.
Gaskiya ne. To, ni ba ni da abin cewa illa dai in mana fatan Ubangiji Allah ya ba mu haƙurin zama da juna. Kuma Allah ya sanya gaba ɗayanmu nan abokanan arzikin juna ne. Bayan haka, Ummu, tashi mu je waje in nuna miki wani albashir da Hajiya ta miki. Mota ce ta saya miki. Ku za ku tashi.